Su lokacin da aka yi yaƙin Uhudu. Wannan dutse da kuke gani, ga dutse can baya mai tsawon gaske, shine ya tafi har ta sama airport ɗin Madina, Matarul Amir Muhammad bin Abdulaziz. Duk shi ake kira Jabal Uhud. Jabal Uhud sunan dutsen ne. To wannan unguwa ta Uhud, nan ne aka yi gwagwarmaya tsakanin Annabi da sahabbai da arna da abokansu. Bayan an yaƙin Badar, kun san Badar, yaƙin Badar shi aka fara yi shekara ta hijira tana shekara 2 da yin hijira. Aka yi yaƙin Badar, aka kashe arna da yawa na Badar, su Abu Jahal duk can aka kashe su, da jigajigai sanadidu Quraish. A yaƙin da aka yi na Badar can aka kashe su. Bayan an kakkashe su, sun ji haushi ƙwarai, sun yi baƙin ciki, ya an kai aka kashe su. Sai sun ka ɗau niyya duk lokacin suka samu wata dama za su yi fansa. Sai an ka to shekara ta uku an kai wannan gwagwarmaya, ɗaya gehen tare da jagorancin Annabi Muhammad, su kuma arna suna gehe tare da su Khalid bin Walid. Aka zo aka yaƙi. Bayan an yaƙi, Annabi ya nuna, sai Annabi ya san akwai wasu arna daga can gehe ƙarƙashin jagorancin Khalid bin Walid, sun iya halbi ƙwarai kuma suna iya kai matuƙa ga cin nasara abin da suke yi. Annabi ya ji tsoro akan haka, sai ya ɗora wasu sahabbai sun kai su 50, sai ya aza saman abin nan, saman dutse, wannan dutse da ake kira Jabal Rumat, ga yana gehe, shi ake ce ma Jabal Rumat. Abin da ake da Rumat, masu halbi wanda sun iya kwarewa da halbi ƙwarai, duk inda sun ka hango mutum sun ka halba suna samun nasara. Sai Annabi ya aje su nan, ya ce su tsaya nan, ga gwagwarmaya nan kuma ana yi. Saboda haka sai manzo Allah ya tsaida su a can cewa kada su sauko daga nan wurin. Sai aka to aka ci gaba da yaƙi, domin in suka sauko arnan suka gani daga baya suna iya dawowa su mamaye sauran musulmi gaba ɗaya, a yi bala'i. Shi kenan aka to aka ci gaba da gwagwarmaya a nan. Bayan an riga an ƙare gwagwarmaya a nan, an samu nasara daga farko, sai su Rumat ɗin, su masu halbi wanda a saman dutse wanda Annabi ya aje, sai suka gangaro, sai suka saɓani ya shiga tsakanin su. Wasu suka ce to za su sauko saboda an riga an ci nasara a ga yaƙi, me zai sa su ci gaba da tsaya? To da dama abin Annabi ya aje su can domin wanga yaƙi za a yi, kuma an riga an ci nasara, to me za su tsayawa? Sai suka ce a tun da Annabi bai ce mu sauko ba, kan mu sauko. Suka samu saɓani, sai mafi yawa da cikin su mahalba ɗin sai suka gangaro domin a ɗibi ganima da sauran abubuwa masu kamar haka. Arnan da ke baya sai sun kaga dama ta samu, musulmi sun sauka daga duci, saboda haka ba abin tsoro, sai suka biyo ta baya, aka yi ta bugun sahabbai, aka kakkashe mutane da yawa. Annabi Muhammad shi ma kai ne ya waɗi ciki na har da hauru ne na gaba suka faɗi sa sama. Mutane da yawa masu yi tsammanin Annabi Muhammad ya rasu, amma lokacin Annabi Muhammad bai rasu ba. Aka kashe sahabi 70 saboda sanadiyar saukowar da waɗancan sahabbai suka yi saɓanin abin da umarnin da Annabi Muhammad ya bayar. To shi ne a taƙaice aka kashe sahabi 70. Kuma cikin waɗannan sahabi 70 da aka kashe akwai ammin Annabi, wanda da shi da baban Annabi ubansu guda, shi ake ce ma Hamza. Shi da sa ake ce ma Hamza sayyidu shuhada. Duk wani wanda ya yi shahada domin ɗaukaka kalmar la ilaha illallah, to Hamza shine oga kwata-kwata gaba ɗai na duk shahidan duniya gaba ɗai. Kuma Annabi ya yi baƙin ciki ƙwarai akan mutuwa Hamza a nan da sauran sahabbai 70 waɗanda aka kashe a wannan gwagwarmayar da aka yi ta yaƙin Uhud da aka yi. Saboda in haka ake so in mutum ya riga ya zo ne ya dubi waɗannan sahabbai tare da jagorancin Sayyidina Hamza, ya musu sallama ta addini, ya ce: "Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiquna." Abinda ake nufi, mu daga Allah muka hito kuma ga Allah za mu koma. Muna yi muku addu'a Allah ya ƙara muku lafiya. Lalle mu ma yau da gobe ko shakka babu za mu kasance irin yadda kuka kasance, haka mu zan tare da ku, mu zama mu ma ashabul qubur. Saboda haka wannan ita ce addu'a da ake yi, ko mutum na iya ƙara gehe ya yi addu'ar da yake so ko.